Ga watan tara, miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, malaminmu a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluma na sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Muna roƙon Allah, malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu samari da ‘yan mata da zawarawa, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. Matanmu, Allah ka yi musu albarka. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, darasinmu na 251, muna cikin babi na 131, hadisi na 848, hadisin da yake cewa, amma mu namu da bakwai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tadkhulul janna hatta tu'minu ولا تؤمنوا حتى تهابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تهاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. Wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi a littafinsa sahihi, amma Abu Huraira shi ya rawaito hadisin. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la tadkhulul janna, ba za ku shiga aljanna ba, hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Allah ka ba mu imani na gaskiya. Allah ka azurta mu da imani da zai mana sanadiyan samun rahama. Annabi ya ce: wala tu'minu, kuma imaninku ba zai cika ba, ma'ana imaninku ya samu matsala babba, ko kuma ma ba ku da imanin gaba ɗaya, hatta tuhabbu, sai kun so junanku. Sai ka so ɗan uwanka, ɗan uwanka ya so ka. Sai ka so matarka, matarka ta so ka. Sai ka so iyayenka, iyayenka sun so ka. Sai ka so malumanka, malumanka sun so ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to awala adullukum, shin bana shiryar da ku ba, bana karantar da ku ba, bana nuna muku hanya ba? Iza fa'altumuhu, idan kun aikata wannan hanya, tahabbtum, za ku so junanku. Ga wata hanya ƙarama, in kun aikata ta za ka so ni, zan so ka. To in mun so junanmu kuma, aljanna shikenan. Kamar sahabbai sun ce eh, gaya mana. Ya ce: afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Jama'a, kun ji wani aiki mai sauƙi, amma shaidan ya mana katankatana, ya shiga gabanmu, ya rufe mu kirif, ba ma iya yaɗa sallama sai a wasu gurare, wasu gurare ba ma yaɗawa. Shine Muna yaɗa sallama yayin da muka haɗu da juna, amma yayin da muka haɗu da mahaifanmu ba ma musu sallama. In ka haɗu da mahaifinka kana masa sallama? Ce sannu baba, eh, ina za ka ne? To kaga shedan ya maka katankatana. In ka haɗu da mahaifiyarka kana mata sallama? Ba ka yi. In ka haɗu da ɗanka ko ‘yarka fa? Ba ka yi. Ya ko ƙanwa fa? Ba ka yi. Yaya ko kawu ko baffa, duk waɗannan ɗaiɗai ne wanda kake musu sallama. Sannan idan kai ka yi ƙoƙari ka yi sallama, su kuma amsawa sai ta gagare su. To amma dai an rage hanya tun da kai ka yi sallama. Saboda haka jama'a, mu dawo mu san menene yake mana ciwo, mu dawo mu yaɗa wannan aiki mai tarin albarka, yana haifar da soyayya. Ko taɗi ka je, yarinya ta ce maka sannu da zuwa, ka ce a'a, sallama zaki. Eh, tun ba ta saba ba har ta saba. To haka ake, haka yara a koya musu sallama tun ba su iya ba za su iya. Bayan sallama a koya musu neman izini na shiga guri. Sallama albarkarta ya yi yawa, sallama alherinta ya yi yawa, sallama darajarta ta yi yawa, sallama falalarta tana da yawa, sallama sanadiyan shiga aljanna. Saboda haka kar mu wasa da sallama, mu dage, mu dage. Da ka koma gida ka saba shiga ba sallama, ka dage ka ce assalamu alaikum. Matarka ta ji kamar daga sama, ta ma dariya ma, eh, yau kuma kai ne da sallama, kaga ta zolaye ka kenan. Ce ni ne, daga yau Allah ya yarda na bar shigowa ɗaki ba sallama. Yau na ji karatu, ashe ashe ina barin lada mai yawa, ashe ashe ina barin albarka mai yawa, ashe ashe ina barin abin da zai min sanadiyan shiga aljanna, ashe ashe ina hana kaina samun soyayyarki. Yanzu da ka ɗaga waya, in dai kuna tare da mutum, da kaga ya ɗaga waya ya ɗan haɗa rai, to matarsa ce ta kira shi, ko abin nan, mijinta ne ya kira ta, tana fa fara'a tana komai. Eh, ko kuma ɗansa ne ya kira shi. Eh, zai ga ce ya me shine saboda matarka ce. Assalamu alaikum wa rahmatullah, gimbiyata. Ai da daɗi wannan. Sai ka ji ta yi dariya. Eh, sai ta ƙwaƙulo wani suna ita ma sai ta buga ma, kaga soyayya ta ƙaru, albarka ta samu. Eh, ko fushi kake da mata, to kar ka yadda ka shiga ɗakinta ba kai sallama, Allah zai zubar da rabin fushin. Ko fushi kike da mijinki, ki yi sallama, Allah zai zubar da rabin fushin ko ma 2/3 ya zube. Saboda haka muna barin abin da zai ja zama mana gyara da albarka, alhali gashi a kusa da mu. Wai yaro bai sani ba ga magani a gonarsa, sai tattakawa kawai yake. Ga abin da zai kai mu aljanna, muna ta laliban yawan yin sallah, muna ta laliban yawan yin nafilfili, muna ta laliban yawan yin azumi. Ashe sallama ma tana daga cikin abin da take haifar da ƙauna da soyayya da kusanci da samun albarkar juna. Allah ka samu dace. Wa ana bi Yusuf Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at-ta'am wa silu al-arham wa sallu wan nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Allah ya ƙara wa annabi wasila. Allah ya ƙara masa daraja akan daraja ninkin ba ninkin. Ba mu da masoyi kamansa, Ba mu da mai ƙauna kamansa. Duk abin da zai kai mu aljanna sai da ya gaya mana, babu abin da ya rage. Shi yasa muke cewa nashhadu anna Muhammadar Rasulullah, addal amana wa ballagar risala wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadi, fajazahu Allahu anna wa anil Islami khaira. Mun shaida, mun tabbatar Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Mun shaida, mun tabbatar ya isar da saƙon Allah. Mun shaida, mun tabbatar ya sauƙi amana da Allah ya ɗora masa. Mun tabbata, mun shaida Annabi ya yi mana nasiha ko ma wace kala ce. Allah ya ƙara fifita shi, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ba shi wasila da babu irinta. Ya ce a wannan hadisi da Imamu Tirmizi ya fitar da shi, kuma ya ce hadisun hasan, hadisi ne mai kyau, in kuma ka bi wata hanya sahihun ma, ingantacce ne. Amma wanda ya ruwaito Abu Yusuf ne, ana ce masa Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, wato samitu Rasulullahi yaqul, na ji annabi yana cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, afshu salam, jama'a ku yayyada sallama, me ta yaɗa ta. Kar ka ji kunyan yin sallama a gidanku, kar wai iyayenka su ba ruwansu, ka musu sallama, ka yaɗa musu sallama. Yau kuma wani salo ka zo da shi, ina ma a ce ba 'yan izala ba ne sai su zagi izalan ba. Ce a'a, masoyinmu ne Annabi Muhammadu, ba izala ce ta kawo wannan ba, masoyinmu ne, masoyinka baba ce sallallahu alaihi shafa fatu. Ga gama da shi. Wataƙila zagi da zai yi ya fasa, wataƙila cin mutunci da zai yi ya fasa, tun da an kira sunan manzon Allah. Ce shi ya ce mu yaɗa sallama. Allah ya ba mu ikon yaɗawa. Bayan wannan, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci jama'a. Ciyar da abinci babban abu ne, musamman a wannan lokaci da abincin ya zama wani iri, da abincin ya yi tsada, ya yi tashin gwauron zabo, ko tashin da sai illa masha Allah. To ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a, daga Allah ne. Ku yi haƙuri, sauƙi yana nan zai zo daga Ubangiji. Ko dai abincin ya sauko ko a ba mu abin siya, kowanne aka ba mu an yi daidai. Mu nema a wajen Allah. Shugaban ƙasa ba zai iya ba. Da zai iya da ya yi. Don yadda yake ji ana ta wannan gurmi, ana ta wannan damuwa, to in ka duba za ka ga ba zai iya ba ne kawai. Abin yana hannun Allah. Allah ne ya kawo, sai a yi haƙuri kawai. Bayan kun ciyar abin da abinci, kar ka yadda ka ƙi ciyarwa. Ɗan abincin da aka sa maka, sai ka ji wani yaro ya yi sallama yana neman abinci, to ka san masa loma ɗaya ko loma biyu. Babbar kyauta ce, babbar sadaka ce, za ta kai ka gidan aljanna. Loma biyu ba? Eh, loma biyu ladan shi yana da yawa. Saboda haka a cikin ɗan nawa ɗin nan, a cikin ɗan naka ɗin nan, ka san ma wanda kuma ya zo ya ce bayi da shi. Allah ka ba mu ikon bayarwa. Saboda haka ina kira da babban murya ga mutane su bar matansu su dinga zuba wa makwabtansu abinci. Eh, yar baba, shigo mana ɗaki. Bayan ta shigo sai ka dake robobin wa na ga jejjera. A dama dama me dama me eh, dama ta kasa faɗa ma, ta kasa wucewa gaba. Idan ka zazzaro su, jijiyar wuya ka ta kumbura malam. Dama mene? Shi yasa kullum abinci na baya auki.
To ba na neman kuɗi don mutane ba ne. Ki ji ki fahimta, kan na sake gani. Kowa iya allansa. Da wannan ba kyau. Eh, wannan da za a zuzzuba mutane shine naka, shi za ka samu gobe kiyama. Wanda za ku ci sai dai ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kaza. Amma wanda za a ba wa mutane shine naka. Annabi ya yanka akuya su kutum dan gida dan warwasa. Kuna ji ko? Akuya manzon Allah ya yanka dan gida a warwasa. Kai ko ka kasa siyan naman 500, matarka ta dan kashe kaifin dafin haƙori. Kuma ba baka da shi ba ne rowa, ba baka da shi ba ne shedan yana cewa gobe fa. Rubbama ta'ti gadan wa anta mafqudu. Mai yiwa gadan din ma ba za a yi da kai ba, mai yiwa goben ma labari ce. Malam, ka samu ka wadata iyali. Annabi ya yanka akuya, ya riga ya karantar da matansa, sun karantu. Kafin ya shigo gida an ta kasaftawa, akai gidan can, akai gidan can, akai gidan can. Annabi shi ya shigo sai to alhamdulillah, ina naman mu na akuya? Ya ce ai duk mun rabar, saura kafa kawai muka rage. Ce to alhamdulillah, ki ce akuyan mu tana nan a lahira, abin da za mu yi asarar shi shine kafa. Kafar da kika rage ita ce ba za mu gani a lahira ba, amma akuyan mu su kutum tana nan. To kaga haka ne. Saboda haka dan mudu ɗayan nan da ka samo kuma za a dan sassan mu a san musu. In ta ɗauro sai kaga kuma su sun aiko da wani abu. Ba haka ake yi ba? Dai shinkafa wani ya yi tuwo, sai kaga an aiko tuwon, sai ka ji matarka watakila ma tana da sabon ciki da ce tuwon nan wallahi ne shi na fi so. To da ba a bata ba fa, da ka tafi nema. Haka ne ko? To sannan watakila 'ya'yanka ma su ci da wuri-wuri, su ci na makwabtanka su yi bacci kafin naka ya dahu. Kaga an hutashe ka da kukan yara da tashin hankalin yara. Sannan kuma babban rufin asiri ne. Kai ka aika nan ɗakin, can ɗakin sun aika nan ɗakin. Dama mijin ya je ya dawo, rabbana Allah ya yi mana bala'i. Sai da ce sha kurumin ka ga abinci nan, yara sun ci sun rage, kai ma ya ka gani, ya ka ga girman lada a wajen Allah. Ku dinga ciyarwa. Wasilul arham, ku dinga sadar da zumunci. Duk zumuncinka da ya tsinke ka sada shi. Eh, duk wanda baya gaishe ka, ka gaishe shi. Duk wanda baya kula ka, ka kula shi. Duk wanda yake hararan ka, yi masa murmushi. Eh, ba za ku yi daidai ba. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, malan, da kyakkyawa da mummuna ba sa daidai. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da abu mafi kyau. Fa izal ladhi bainaka wa bainahu adawa kanahu waliyun hamim, sai makiyinka ya zama masoyinka. Amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba mai iya yin wannan sai mai haƙuri. Kai haƙuri, kaninka yayi kuɗi ya daina kula ka, kula shi ko da a waya ne. Ya kama hanyar wuta ɗoɗar ne, ya kamata ka tunkuɗa shi ko kuma ya kamata ka yi sakaci a yi biyu babu ka bi shi. Ya kama hanyar wuta kuma yana fusgo ka cewa zai nuna wa kuɗi wawa kawai. To shi kenan kaga kun tafi gaba ɗaya. Wadda haka ku sadar da zumunci. Duk wanda baya zumunci da kai to ka jawo shi tun bai gane ba har ya gane. Kuma kar ka nuna kwaɗayi a abin hannunsa. Dan shi mai kuɗi kullum tunaninsa wai mene abin hannunsa. To in ya baka ka ƙi karɓa ko baka da kokobo. Saboda kaimar wa'azi ya gane, ya gane zumunci kake nema. Eh, to Alhaji ni na gaishe ka zan tafi. To Bara baka na mota ce. Zaro 2,000 da ƙyar ko 5,000. Ce ba shi ya kawo ni ba, na zo na ganka ne. Tun shekara nawa ba mu haɗu ba. Ba maganan wannan ba ne. A ka yi haƙuri ka karɓa, ce ba wannan ba ne, ka tafi ka bar masa 5,000. Kana Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Wayyo Allah, 5,000. Eh, sai ka daure. In ka sake zuwa ka daure, ko yaushe ma ka je ka daure, wata ran sai ka gan shi a gida ya zo gaishe ka. In zai tafi sai ya ciro 50,000. Allah ya tara duk wanda ka je ɗin nan, sai ce dan girman Allah, na san ba karɓa za ka yi ba, dan girman ce to dan dai ka ce dan girman Allah ne. Ta ba ka masa wazi ba, kun gudu tare. Wasallu, ku dinga yin sallah wa nasu niyam, mutane suna yin bacci. Ka dinga tashi da daddare, ƙarfe 4n dare dare ne, har 4:30 ma dare ne. Ka yi amfani da wannan dama. Ƙarfe 3n dare dare ne, ba sai 12n dare ko ƙarfe 1 ba. A ƙarfe 3 in ka tashi alwala, ina fila raka'a biyu ya isa. Gobe ma biyu, jibi ma biyu, ranar da ka ji kana da ƙarfi huɗu, ranar da ƙarfin ya ƙaru shida, da haka har ka kai 10. Ina laifi? Eh, kana cikin waɗanda kanu qalilan minal laili ma yahja'una, suna daga cikin mutanen da kaɗan ne cikin dare suke bacci. Kaga raka'a biyu kai, eh, amma sai Allah ya sanya ka cikin masu kwana suna sallah. Allah ka ba mu ikon yi. In kun yi waɗannan abubuwa, tadkhulul janna, za ku shiga aljanna bi salamin, da amincin Allah. To me mutum kuma yake nema dama? Allah ya gafarta masa, ya sanya shi a gidan. To ka duba abubuwa guda uku: yaɗa sallama, ciyar da abinci, sada zumunci, yin sallar dare, ko da raka'a biyu ne, ko da 4:30 ne, kai ko da 5 saura ne. A yanzu gari bai waye ba, kai nafila raka'a biyu, kai sallama, ka roƙi Allah. Gashi kuma lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a. Wabil ashari hum yastaghfirun. Shi yasa Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam da 'ya'yansa suka ce masa, ya aba nastaghfir lana zunubana, ya baban mu ka roƙa mana gafara. Yace saufa astaghfiru lakum, zan jira lokacin da Allah yake karɓan addu'a, zan roƙa muku gafara, amma ba yanzu ba. An ce ya jira lokacin asuba ne, tab da fitowan alfijir, minti 30 kafin alfijir ya fito, sunan shi ashar. Shi yasa ya ce wabil ashari hum yastaghfiruna. Ku dinga roƙon Allah manya-manyan addu'o'inku a lokacin, ku dinga roƙon Allah gafara a wannan lokacin. Shi yasa Abdullahi dan Abbas lokacin da ya makance yakan ce da yaransa in asuba yayi, hal ja'a waqtus ashar, shin wannan lokacin ya zo? In ya zo sai ya tashi na fila raka'a biyu, sannan ya ta roƙon Allah gafara, ya ta roƙon Allah alherin duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon yi. Hadisi na ƙarshe a wannan babin yake cewa wani Dufaili ibn Ubay ibn Ka'ab, hadisi daga Dufail dan Ubay dan Ka'ab, annahu kana yati Abdullahi bin Umar, yakan je wajen babban malamin nan Abdullahi dan Umar. Sai Abdullahi dan Umar ya ce to zo mu je. Fa yagdu ma'ahu ila suqi, sai su yi sammako sai su shiga kasuwa. Qala fa idza gadawna ila suq, idan muka je da safe kasuwa, lam yamurra Abdullahi ala saqqat, Abdullahi dan Umar baya wuce kaskantaccen mutane, mara daraja, mai rauni, wanda ba kowa ba, wala sahibu bai'atin, bai wuce kuma mutumin da yake saye yake sayarwa, wala miskinin ko talaka, wala ahadin, kai baya wuce kowa, illa sallama alai, sai ya masa sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Qala Tufail, Tufail ya ce fajitu Abdullahi bin Umar yawman, wata rana na zo wajen Abdullahi dan Umar, Fastatba'ani, yace zo ka raka ni ila suki, zuwa kasuwa. Fa qultu lahu, nace haba akramaka Allah, ma tasnau bi suq, me za ka yi a kasuwa? Wa anta la taqifu alal bai, sai mu shiga mu fito baka so komai ba. Eh, wala tas'al an silai, kuma ba tambayan farashi kake yi ba. Fakale yace ya aba batan, a wala tasum, baka tayi, wala tajlisu fi majalis suq, baka zama a guraren da ake zama a kasuwa. Eh, wa qulu ijlis bina hahuna, sai na ce malam mu dan zauna a nan mu huta, na tahaddas mi hira. Fakale yace ya aba batan, an ce Dufailu din yana da ɗan babban ciki, ya ce ya baban ciki, wa kana Dufailu zafaɗani ne. Ya ce ai ba komai muke yi ba, innama na domin ajalin sala, muna zuwa ne don mai sallama. Fasullim ko ya ce fasallim, fasallama ala mallakinahu, fa nusallimu ala mallakinahu, duk wanda muka haɗu da shi sai mu masa sallama. To kun ji, saboda neman albarkar sallama, Abdullahi yakan shiga gurin da ya fi kowa jama'a, shine kasuwa, ya yi ta sallama don ya samu ladan sallama. To amma wani sai ya zauna a bakin titi ana ta yi masa sallama ba zai amsa ba. Eh, shi ba zai sallama ba, shi ba za a yi masa ya amsa ba. Wannan kuskure ne. Allah ka samu dace. Wannan hadisi rawahu Malik fi Muwatta bi sanadin sahihin, hadisi ne mai kyau wanda Imamu Malik ya rawaito. To shikenan, Allah ya samu dace.